Masu sauraro, ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Amma kafin in ci gaba, ina tunatar da ku da ku danna mana subscribe tare da taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗaura. Harin Allah kashi na 13. Sosai hankalin Inna ya tashi, ta ce kuma ba yadda za a yi a dasa masa son ta a zuciyarsa. Wata dariya boka ya tuntsire da ita lokaci guda ɗaya, ya haɗa rai ya ce, "Baki ji mai nace miki ba ne? Ba zai aure ta ba. Maganar ciki ko za a zubar da cikin da ke jikinta." Jiki a saɓule Inna ta ce, "To a bani, a bani." Ita kuwa Harin ba yadda za a yi a cutar da ita, ni dai abin da nake so kenan na ga bayanta. Abu ɗaya za a yi mata, in tura mata aljani Ifiritu ya hana ta saduwa da Aliyu, amma fa idan ba ta yi wannan abin take yi da safe da yamma ba, shine abin zai yi. Yauwa, na ji daɗi, mun gode. Ta ƙarasa tare da aje kuɗi. Ɗauka ya yi tare da cewa, "Ba a gode mun, kanki zaki bani kawai shine godiyar, sannan magungunan da zan baki sai bayan kwana 2 za a yi amfani da su." Kallon shi Inna ta yi mummuna da shi, duk ƙazanta jikinsa. Ta kalli dillaliya ta ɗaga mata kai, nan dillaliya ta ba su guri. Sai da Inna ta yi awa 2 sannan ta fito, sai ya mutsa fuska take yi. Hannunta riƙe da magunguna ta ƙarasa gurin dillaliya. Kallonta dillaliya ta yi ta ce, "Aradu zuciyata tashi take saboda warin wannan bokan." "To ba biyan buƙata kike so ba? Ki dai ke dai ki daure, in dai buƙatar ki za ta biya." "To ya na iya, amma dai gaskiya." Bata ƙarasa ba sai ta shiga kwara amai. Nan suka tafi. Kamun su kai gida Inna ta yi amai ya kai uku. Ɓangaren su Aliyu kuwa, yana shiga bedroom ɗin idanuwansa suka sauka kan kayan da ke jikinta. Mutuwar tsaye yayi, a zuciyarsa ko ca yake, "Wannan yarinyar so take ta kashe ni wallahi." A fili kuwa da ƙyar ya iya ɗauke idanuwansa kansa tare da haɗa hannayensa a ƙirji. Ya zuba mata sexy eyes ɗinsa ya ce, "Ki fito." Ya wani basar kamar ba shi ya magana ba. Ita ko har bata ma san ya iso ba, ta dai ji ƙanshin mayan turarensa. Ita a tunaninta ma gizo yake mata. Sai ya ta ji maganarsa ta ce, "To ya harda." Ta ƙarasa maganar ta tare da tashi ta yi hanyar fita. Duk iya ɗauke kan da Aliyu yake, amma idanuwansa ƙyar a kanta. Ya cije lips, a zuciyarsa ya ce, "Ya ilahi, me ma wai ya kawo ni gurin nan ne na zo inda za a kashe ni da sauri da sauran kwana na?" Ita ko ci gaba ta da tafiyar ta kamar ma bata san yana nan ba. A zuciyarsa yake cewa, "Da gayya ma take min wani abun yarinya nan." A fili ko ji yayi kamar ya rungume ta ko ya ji daɗi. Tana murɗe handle ta ji saukar muryarsa wadda ke nuna tsananin kishi. A fili ya ce, "A hakan zaki fita?" Bata juya ba ta ce, "Eh, shan iska nake yi, ai na ga ba kowa daga Hajja sai ya Sudes." "Sudes ɗin mijinki ne da zaki fita a haka? Tafi ki sa hijab ɗinki. Saboda kin raina ni shine zaki tafi a haka? To ko zan hukunta ki gobe ba kya ƙara ba." Da sauri Haya ta koma don ɗaukar hijab ɗinta. Tana ɗauka ba zato sai jin Aliyu ta yi ya riƙe waist ɗinta ya juya da ita. Ya haɗa bakinta da nata ya shiga kissing ɗinta. Ita ko Hari sai mutsu-mutsu take yi, shi ko ya riƙe ta gam sai da ya yi mai isarsa sannan ya sake ta. Ya faɗa kan bed yana sakin murmushi. Ita ko yana sakinta ta saka hijab ɗin ta zuba da gudu ta fita. Murmushi ya yi tare da cije lips ɗinsa na ƙasa ya ce, Ina dalilin yarinya zaki taso min da ciwo na? Yanzu kin ja dole na je na sha tea. Ai haka zan riƙa yi miki wallahi, hukuncin ki kenan." Sannan ya lallaɓa ya tashi yana mai riƙe marasa ya fita. Bai zame ko ina ba sai part ɗinsa da inda ya zo yake kwana. Ya ɗaura tea, sai da ya matsa lemun tsami uku, duk da zafin tea ɗin haka ya shanye, amma duk da haka ya kasa samun sukuni. Ya kwanta a kan bed ya rufe idonsa ko zai samu relief, amma ina, abin ya ta'azzara. Nan ya shiga murƙusu murƙusu. Da gudu ta isa falo, kallon ta Hajja ta yi tare da cewa, "Ke kuma ke da wa kike wannan gudun?" Tana haki ta ce, "Ba ya har da ba ne." Ta ƙarasa tare da zama, nan suka ci da hirarsu. 11 PM Aliyu ya ji abun ma ƙara gaba yake masa. Ya ɗaga waya ya yi dialing number. Cikin bacci har ta ji wayarsa na ƙara, ba tare da ta duba ba ta yi reject, ta ci da baccinta. Nan an ganin an yi reject ne ya sa ya aje wayar cike da jin haushi kansa. A zuciyarsa ya ce, "Ni da nake yi wa wasu reject, yau ni aka yi wa, ba zan sake kiranta ba."
Ji yayi abun dai sai ƙara gaba yake yi, ya ƙara dialing number Hari. Cikin bacci ta ɗaga da cewa, "Waye?" "Ki kawo min tea mai haɗi da lemun tsami part ɗina." Ya gintse wayar. Dariya Hari ta tare da tashi ta shige kicin ɗin falo, ta ɗaura tea ɗin, ta ɗauko lemun tsami ta yanka, ta matse, ta zuba a tea flask, ta ɗauka ta tafi. Tana dab da fita ta ga Hajja cikin shiri za ta turakar Mai Martaba. Kallon ta Hajja ta yi da cewa, "In kin je kar ki daɗe, kin ji? Ni na tafi, sai da safe." To, nan ta tafi ita ma ta tafi ta nufi part ɗinsa. Tana zuwa ta yi sallama, ta ji shiru, ta yi knocking, ta ji nan ma shiru. Sai kawai ta shigo, sai kawai ta shiga. Hango Aliyu ta yana murƙusu, da sauri ta ƙarasa gurinsa ta ajiye flask ɗin. Shi ko Aliyu ganin yadda hankalin Hali ya tashi ya sa shi ƙara narkewa, yana taɓa jikinsa ya ce, "Ya har da me ke damun ka? Na baka da lafiya ne? Bara na je na faɗa wasu Hajja." Girgiza mata kai yayi kan kar ta je. Kasan maƙoshi na ya ce, ƙasan maƙoshi ya ce, "Ba zan zuba min tea na sha, zan samu sauƙi." Cikin sauri Hari ta fita ta shiga kicin ɗinsa, ta ɗauko cup ta duƙa don zuba masa. Na rigar ta kaɗan ta buɗe, idanuwansa karab a ƙirjinta ya kai kan wata uwar ajiyar zuciya yayi wadda ta sa Hari ta ɗaga idanuwa ta kalle sa. "Sannu kaji," ta ƙarasa tare da miƙa masa. Amsa yayi ba tare da ya ce komai ba, ya kafa kai ya shanye tas ya aje. Tashi ta tare da cewa, "Sai da safe ya har da, Allah ya ƙara sauƙi." Ta fara tafiya ta je buɗe handle, ta ji muryarsa ya ce, "Dawo Aishatu." Sunanta da ta ji ya faɗa, ji ta yi duk duniya ba wanda ya iya faɗansa kamar sa. Ta koma ta zauna gefen bed, kallonta ya yi tare da haɗa kai ya ce, "Ki kwanta, kafin na samu sauƙi sai na tashe ki ki tafi. Hajjaba ta ce na dawo da wuri." Na Aliyu cike da ɓacin rai ya ce, "Tafi." Ganin ran shi ya ɓaci ya sa ta kwanciya, amma can nesa da shi. Nan bacci ya awon gaba da ita. Murmushi Aliyu ya yi, ya jawo ta jikinsa ya rungume ta. Lokaci ɗaya ya ji wutarsa ta ɗauke, inda ya ji lokaci ɗaya ya samu sauƙi. Nan ya ƙara rungume ta a jikinta, ya sa har ƙara nan ya sa har a jikinsa ya ƙara rungume ta, ya rungume Aliyu, inda lokaci ɗaya bacci ɓarawo ya awon gaba da Aliyun shi ma. 5 a.m. Har ta farka, ganin yadda suke manne da juna ne yasa ta yin murmushi, ta kalli fuskar Aliyu wadda ta yi fayau da ita. Bata san sanda ta kai hannu kan sajensa ba ta shafa ta ce, "Ina son ka Aliyu na, gadanga kusan yaƙi. Allah ya bar mu tare, Allah ya sa kai ma kana so ka so ni kamar yadda nake son ka." Ta ƙarasa tare da sakar masa wani hot kiss a lips, ta janye jikinta a nashi, inda ta miƙe da niyyar shiga toilet. Ji ta Aliyu ya ce, "In kin gama ki fito na shiga." Wata kunya ce ta lulluɓe ta, ta tafi ta shige. Bata jima ba ta fito ɗaure da towel iya cinyarta, ta zura zurmemen hijab ɗinta, ta saka sleeping dress ɗinta, ta tada sallah. Shi ma tashi yayi ya shige toilet yayi wanka. Tana idar da sallah ta yi azkar ɗinta, nan bacci ya awon gaba da ita akan sallayar. Yana fitowa daga wanka ya ganta tana bacci a haka ya fito ya ga tana bacci a haka. Murmushi ya tare da zuwa ya saka kayansa ya shafa, ya nufi masallaci. Yana dawowa ya canza wasu kayan, ya ɗauke ta cak ya ɗaura ta kan bed, ya lulluɓe ta da blanket, ya saka mata hot kiss a forehead ɗinta, ya fita. Bai daɗe ba ya dawo ya aje mata wata rose flower da wata haɗaɗɗiyar takarda sai ƙyalli take yi mai colours. Ya tafi. Yana zuwa ya samu Hajja a part ɗinta, ya samu Hajja a part ɗin Mai Martaba, ya yi musu sallama ya nufi birnin Riyadh. 10:30 a.m. ta tashi a hankali ta shiga buɗe idanuwanta, inda ya sauka kan wannan takardar mai fitar da wuta, an rubuta, "Morning is a good time to remember all the sweet things, all sweetheart person in your life. So wake up with your sweet memories to see this beautiful morning. Good morning." A fili ta ce, "Kai, amma abun nan yayi aradu. Ko me yake nufi? Oho, bara na ɓoye shi, ko na ya har da ne ƙila." Ta ƙarasa maganar tana kai hannunta ta ɗauki takardar, ta inda idanuwanta ya sauka kan rose flower. Nan ta ɗauka ta kai ta hancinta ta.
Nan ta ɗauka ta kai ta hancinta, ta kashe su duka, ta lalleƙa ko'ina, ta ga ba kowa, ta saka a cikin hijab ɗinta, ta tafi part ɗin Hajja. Tana zuwa ta tadda Hajja a ɗakin ta, ƙasa ta yi da kanta. Hajja ta kalle ta, ta yi murmushi, ta ce, "Allah ya sa dai baki bashi kanki ba dai, saboda na ga alama ke 'yar daɗi miji ce. Eh to, ki je ki ci abinci ki fito, ga su Gala can sun zo, ƙanwar ummanku daga London." To, nan ta je dining ta ci abinci, ta je gurin Ummu Gala sosai ta shiga ranta, inda ta ja 'ya'yanta ta nufi bathroom ɗinta da su. Bata ba su ta ba su chocolate ɗin da suka siyo a gurin shopping. Yau take walima. Su Hajja na gani da su Hari a cikin wasu falla-fallan Bugatti Chiron. Sun nufi Riyadh, suna isa su masu Ashwari motocinsu na isa. Har ta zo fita daga motar wayarta ta yi ƙara. Tana ɗagawa daga ɗayan ɓangaren aka ce, "Ki tabbatar da kin maida niƙab ɗinki, in kin shiga ciki kya cire." Cike da shagwaɓa Hari ta ce, "Haba ya Haidar, kowa bai sa niƙab ba sai ni? Ni fa ma fa ina so na sha iska kuma ban taho da shi ba, ni shirin cin gayu na yi." Ƙara haɗa rai Aliyu ya yi kamar tana ganin shi, ya ce, "Wato kin raina ni ko? Har zan sa miki doka ki kare ta. To saboda wata kwalliyar can ko zan yi maganin ki. Ki guji haɗuwata da ke, kuma ki tsaya yanzu Abdul ta kawo miki wani, idan kuma kika ƙi sawa na fito hmm." Cike da shagwaɓa kamar yana ganin ta tace, "Ya Haidar, dan Allah ka bar ni ni ma." "Au, baki ji me nace ba kenan?" Ya ƙarashe tare da gimtsa wayarsa. Murmushi ta yi tare da cewa, "A kullum ƙara son ka nake Aliyu na. Komai kai kyau yake maka." Ta ƙarasa maganar ta da sakin wani ƙayataccen murmushi. Yana kashe wayar ya miƙe, dama fitowarsa wanka kenan, ya zura jallabiya ya fita, ya nufi part ɗin su Anum. Ji yayi Afnan tana cewa, "Ni fa Anum na ƙagu Anti Aisha ta zo." Ni ma haka. Murmushi yayi tare da shiga, ya haɗa fuska ya kalli Afnan ya ce, "Ki je ki kai wa antinku niƙab ɗinku." Kallon juna suka yi, Anum ta ce, "To bara na je na kai mata." "Okay." Ya wuce ya fita, dariya suka tuntsire da ita. Afnan ta ce, "Gaskiya da ka gani ya Haidar ya faɗa kogin son Anti Aisha. Ko baki gani ba?" "Au, wai ke sai yanzu kika lura? Ai ni tuntuni na gane, kawai dai yana so yana kaiwa kasuwa, wai shi mai jan aji. Ni fa har dariya yake bani. Muna nan zai zo ya ta yi mana mazurai, amma ita kuwa ƙila lallaɓa ta yake yi." "Iyi, dama na san lallaɓa ta yake yi, nan fa kishi ya sa shi sa ta liƙaf, wai dan kar a gane masa ita. Ai ko na ga yadda za su yi anjima da Hajja, dan ba za ta bari ta sa niƙab ba wallahi." "Eh, ni zan so ma na gani ma, domin na san ba ƙaramin kyau za ta yi ba wallahi, dan Anti Aisha ƙarshe ce, har ta ma fi mu, ni gani ni nan nake kamar ta haɗa jinsi da mu. Kefa?" "Ni ma haka wallahi, ki je dai ki kai mata ta sa ko ta sa ku taho, dan na ji kamar ana sanar da zuwan su Ashwari ko?" "Eh, ni ma na ji, ni fa na tsani Ashwari wallahi, saboda ba ta da kamun kai kwata-kwata, ba tsaran ya Haidar ba ce. Ni ma dai ban ga abin son haɗa iri da su ba wallahi." "Eh, bara na je na kai mata, ni fa ban ma ce tana sallah ba, saboda kalli irin shigar da take kamar ba 'yar musulmai ba." Ni ma haka, ki dai tafi, kar ki ga ya Haidar yanzu kuma, kin san in ya dawo kin san sauran." "Haka ne kam." Nan ta buɗe wata wardrobe mai shegen kyau, nan liƙabs kala-kala suka bayyana, kowanne an yi handing ɗinsa. Ɗaukar ta yi ta tafi. Tana zuwa ta zauna, ta same ta cikin mota cike da zumuɗi, ta rungume ta tare da cewa, "Masha Allah Anti Aisha, sannu da zuwa, amma fa kin yi kyau, gashi kin ji mijinki sarkin kishi." Murmushi Hari ta tare da cewa, "Yauwa Anum, na kai ku kyau, ai mijina mako zan faɗa masa me kika ce wai sarkin kishi, sunan da kika saka masa." "Tuba nake yi anti na, I'm sorry, ba zan ƙara ba." Da wasa nake miki ni ma, da wasa nake miki ni ma, amma ban gane me kika ce, me kike cewa da sorry ba. Ki riƙa koya min kafin mu tafi, ya ma za a ce kwamun mu tafi, ya ma ce za a riƙa zuwa ana koya min ina ɗan fahimta, a yi min jarabawa na tafi London gidan Umma. "Ai ko zan riƙa koya miki kafin ku tafi. Abin da nake nufi da sorry, ki yi haƙuri, amma fa na taya Ki murna wallahi, amma fa Allah ya sa kar wannan kishin nasa ya sa ya hana ki tafiya. Murmushi Hara ta yi tare da cewa, "A'a, ai shi ya ce da bakinsa wai in tambaye ki aikin me yake yi ne wai?" Mijinki shine shugaban sojoji na ƙasar Saudiya baki ɗaya. Baki ɗaya, ba shi yasa kika ga mijin naki baya dariya ba, kullum fuska a ɗaure. Dariya Hara ta yi tare da cewa, "Kin bani dariya wallahi, mu tafi." Nan ta ɗaura niƙab ɗin suka fito. To masu sauraron mu, duka duka anan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni 'yar Hanifa nake cewa mu ne lafiya.